To, assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, na yi wa kowa da kowa barka da safiya, fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya. Mutane suna ce me yasa baki fito ki magana kan Adam A Zango ba? Me yasa baki fito ki magana kan wanda kika ce kina so ba? Daman duk ƙarya ne, kaza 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 kaza. To me kuke so na ce? To gashi na fito. Da fari ina ba wa Adam A Zango haƙuri, Allah ya huci zuciyanka, a huce haka yallaɓai. To amma a gurguje ba ɓata lokaci, tunaninka cewa ba za a zage ka ba, in ba a zage ka ba me kake so a yi maka, Adam A Zango? Ka manta da baiwar da Allah ya ɗauka ya baka ne? Ka manta da abin da Allah ya ɗauka ya jingina maka ne? Kai tunanin cewa za ka tafi haka kuma za a zauna da kai lafiya ba a maka wani abu da zai ɓata maka rai ba? An sani abin da ake maka da ciwo, mu ma muna gani kanmu, mu da masoyanka ma muna jin zafin abin, ballantana kai. To amma duk abin da aka ce Allah ya jarabce ka da shi, ka karɓe shi hannu biyu. Ba wani wanda isa ya ƙara maka wa'adinka a duniya, ko kuma ya ƙara maka masoya, ko kuma ya ƙara ma maƙiya, babu shi. Sannan duk rayuwar nan da kake gani, in yau mu ne gobe ba mu ba ne. Wanda aka yi duniyan domin sa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya bar duniyan. To balantana mu da muka zo zama dan lokaci kaɗan mu bar duniyar. Ka jira lokacin da Allah zai maka sakayya akan kowa. Abin da ake maka ba daɗi, mu ma kanmu bai mana daɗi, ballantana kai da ake yi domin ka. Kuma ba kowa ba ne zai fito ya tare maka. Wani in aka maka abu dalilin ka, wallahi zai iya ɗaukan wuƙa ya burma ma mutum saboda san da yake maka. Amma shi rayuwar nan da kake gani, in aka ce haƙuri bai baka ba, to rashin shi ba zai taɓa baka ba. Mu haka muke lahiyan mu na Hausawa, dole dole ne sai an maka abin da ba daidai ba. Duk kyautatawanka, duk abubuwan da kake yi, idan har kaɗan saba wani gefe kaɗan, sai a ɗauko a ninka maka rashin kyautawa fiye da yadda kai ka yi shi. Sannan kai mai haƙuri ne, ga kyauta, ga son jama'a, ga son ɗauko mutum a rana ka dawo da shi inuwa, ga biyayya a gurin iyaye, ga son masoyansa. Ni kaina na san kana son masoyanka, ga sanin ya kamata. To me kake nema? Ni in dantani ne, ban ma buƙatar masoyi ya so ni, gwanda maƙiya su so ni. Maƙiya su suke kai ka inda ya kamata ka je, masoya kuwa suna son ka ne don abin duniyar ka ne, ko kuma don halittar da Allah ya maka, ko kuma don wani akasin abun. Daga zaran ya bata, to ba wani sakayyan wanda za su saka maka, sai dai su saka maka da butulci. Duk abin da ka yi, Allah zai biya ka. Duk wanda ya zage ka, ka jira shi a madakata, haƙurin nan ya kai ka ga cin nasara, ka kai har ka kasance ɗan aljanna. Amma ba wai komai mutum a mai a ce sai ya fito ba. To in ma ka fito ɗin, wasu burin su ka fito ka faɗa ne su yi dariya, wasu burin su ka fito ne ka faɗa su ƙara akan gishiri akan abin da ka faɗa. Ba wanda ba a mai a duniya, sai dai na wani ya fi na wani. Amma haƙurin nan da kake ganin shi shine daidai a rayuwa. Idan aka ce maka ka yi haƙuri an cuce ka ne, ba wani ma zai fito ya yi nashi, wallahi ba wanda zai ce mai ya yi haƙuri. Bara ma a saurare shi ba, saboda amma ba a san yana yi ba. Amma tabbas kai ka ga masoya. In ma wasu sun yi da biyu ne don su zo kawai su burge ka, ka je a hakan an dai yi dai kuma ko? To da Allah ka ƙara wa zuciyarka haƙuri. Sannan duk abin da ya tunkaro ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a zuciyanka, to ba wani shege, ba wani maki, ba wanda ya isa ya maka, ba wanda ya isa ya hana ka. Babu shi. Ka dogara kawai da abin da Allah ya baka, ɗaukaka ne Allah ya baka, kai ƙoƙari yadda zaka sarrafa shi ya dawo maka hanya mai kyau, ka koma ga Allah cikin ingantattun bayan da za a yaɗe. Amma bai kamata a ce haushin 'yan mutanen mu da social media ya zo yana ɓata maka rai, ko kuma na wasu Kannywood zan ce ko ya zo yana ɓata maka rai. Babu wani wanda Allah zai mishi baiwar da Allah ya maka sai wanda ya zaɓi. Kana da baiwa wanda duk inda ka je dole a faɗa kana da shi. To me kake nema a duniya? Wai shin ba zage ka ba, me ma kake so a yi maka ne? An san ba daɗi, an san ba daɗi. Wallahi yanzu zan iya gaya maka, ɗaukakar da Allah ta baka ba kowane minista ko shugaban ƙasa ne Allah ya bashi haka. Yanzu a tara masoyanka, a tara na Buhari ko kuma a tara na Tinubu zan ce kai. Na rantse da Allah da wahala su kai iya naka, saboda kana da masoya. Kana da masoya ba iya Najeriya ba, har Hausa country kana da shi. To me kake nema ne ranka ya daɗe? Da Allah ka ƙara haƙuri. Ubangijin Allah ya bamu ikon cimma jarabawan da ya bamu.